Kowa yana da ‘yanci ya yi tafiya a ƙasan nan ba sai an tare shi ba. Kamar yadda suke da ‘yanci suna walwala a nan arewa. Ba wanda ke damun su. Me yasa mutanenmu ba za su iya zuwa kudu ba? Duk inda abin nan ya faru, ba arewa ko ina a duniya, duk wani ɗan adam mai numfashi dole ya ɗaga murya ya ce wannan abu ɗan adam ake yi ma. Kai ko dabba ake yi ma wannan, ko dabba aka yi ma, dole kowa ya ɗaga murya. Amma ba mu ji an ɗaga murya a kudu kamar yadda ake ɗaga murya in abu ƙalilan ya faru a arewa ba. Ina manya-manyan su, ina farfesunsu, ina 'yan siyasar su, ina jaridunsu masu surutu da yawa? Inda kudu, inda arewa ne aka yi wannan abin, har waje sai an je ana ta magana. Kuma dole a samu yadda za a yi wannan abun ba zai sake faruwa ba. Don wallahi tallahi ana wasa da bam a ƙasar nan. Ana wasa da bam a ƙasar nan. Ba mu san ƙasar nan ta harzuƙe ta cakuɗe. Dole a yi adalci, a fito da a kamo da waɗanda suka yi wannan abun, don a bayyane suke, fuskokinsu na nan kuma da sunansu an san daga inda suke, ba wani rufa-rufa, a fito da su a hukunta su.
Kana jaddada batun magana diyya. Diyya ɗin nan kamar a wurare daban-daban irin wannan tasa idan ta faru haka zaka ji mutane suna cewa a biya diyya, a biya diyya, amma har kawo yanzu kusan ba na iya tuna wani wuri haka irin wani abu da ya faru haka da gwamnati ta ciro kuɗi ta biya diyya ko kuma wasu suka ciro kuɗi suka biya diyya. Shin wannan da waɗannan mutanen na arewa da abin ya faru da su, me zai sauya dangane da maganar diyyan nan da kuke nema a biya?
Wallahi abin da zai sauya cewa duk mun shigo, duk mun shigo, kuma wannan wajibi ne dukanmu mu shigo mu tabbatar cewa an yi ma mutanen nan adalci, iyalan wayanda aka kashe a musu adalci. Ba abin da za a ci gaba da siyasa ba ne ana ta bambaɗanci na siyasa. Al'umma aka kashe, suna da azumi a bakinsu, za su dawo gida sallah wurin iyalinsu, sun je neman halaliyarsu, aka tare su, aka kashe su, aka yi musu kisan gilla, aka ƙona su, duk mun gani. Ina kira ga shugabanninmu na arewa, wallahi tallahi su tashi. Matasa ku yi haƙuri, ba za mu je mu kwanta ba sai mun tabbata cewa an ma wa'anda aka kashe adalci. Kuma roƙon da muke yi cewa gwamnati ta ji mu, ka a zauna Abuja ana bushasha, a yi zaton cewa an manta. Jama'a an kai su a bango.
Yankin arewacin Najeriya na ci gaba da kasancewa cikin alhini bayan kisan da aka yi wa matafiya 16 a jihar Edo da ke kudancin ƙasar. Kama daga ƙungiyoyi na dattijai na arewa zuwa ga manyan 'yan siyasa da wasu daga cikin malaman addini zuwa ga dubban matasan da ke bayyana ra'ayoyinsu a shafukan sada zumunta. Wannan kisan gilla ya bakantawa mutane rai. Shin ya za a tabbatar da neman adalci ga waɗanda abin ya shafa ba tare da keta dokokin ƙasa ba? Domin tattauna wannan batu ne muka samu bakuncin Farfesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin dattijai na arewacin Najeriya. A Farfesa, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Malam Zaharuddin, barka da yau, barka da sallah.
To, barkanmu da sallah Farfesa. DW Hausa kuma tana amfani da wannan dama tana maka godiya kasancewar wannan ita ce tattaunawa ko kuma hirar da kai da wata kafar yaɗa labarai bayan fitowarka daga gidan yarin Kuje bisa zarge-zargen da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta maka a nan Najeriya. Mu fara da shi wannan batun ma, kamar wasu sun ɗauka cewa za a kaɗan sarara da irin waɗannan hirarraki da sharhi da kake a kafofin yaɗa labarai, domin wasu suna zargin kamar irin waɗannan hirarraki ne suka jaza maka ma wannan batun na EFCC.
Wallan Zaharaddin, irin wayannan hirar ta jawo mani wannan, to akwai saura, yanzu aka fara. Barin magana babu yadda za a ban magana. Wato duk inda aka ban magana zalunci zai yaɗu. Kuma yin magana wato wajibi ne ga kowa in ya ga ana zalunci. Saboda haka zaluncin da ake ƙasar nan yanzu muka fara magana. Yanzu muka fara magana kuma za a ci gaba da magana, don kowa ya sani Allah shi ma da kanshi ya ce ya haramta ma kanshi zalunci, balle wanda ya halatta. Saboda haka zaluncin da ake ƙasar nan ba zai sa mu yi shiru ba. Saboda haka magana yanzu aka fara, balle zaluncin da muka ga ana yi.
To Farfesa, mu je ga babban batu ɗin da ke ɗaukar hankali a arewacin Najeriya na waɗannan matafiya. Ku ya kuka samu wannan labari?
Na gan shi kamar kowa, ba ma a Najeriya ba, a duk duniya, duk wanda ya ga wannan abun girgiza ne, abun haushi, abun takaici, abun da duk wani ɗan adam, ba wani ɗan adam da zai ga wannan abu ya yarda da shi. Wato mutanenmu mafarauta daga Kano sun je kudu su yi farauta, kuma sun sha zuwa wannan abun, ba yau suka fara ba. Akan hanyar dawowa wurin ƙauyen nan da ake kira, me sunan shi ma ƙauyen? Uromi ne ko? Uromi a jihar Edo. Aka tare su a mota, aka caje su, aka sa su kan titi, kuma duk kowa na gani, kowa ya ga bidiyo ɗin. Aka zarge su da ta'addanci. Sannan aka bincika komi, in ka ga yadda ake ɗaure su, yadda ake yanka su, yadda abun babu kyan gani. Ɗan adam. Kuma ya jama'a, abin da nake so in tuna maku cewa akwai azumi a bakin su. Suna da azumi ran za su koma gida Kano, jihar Kano sallah. Aka tare su, aka yi masu wannan kisan gilla, aka ƙona su kamar ana ƙona dabba, mutane na ihu. Kuma babu dalilin da za su yi wannan mutum ko ta'addanci ya ko kashe wani ya, babu inda hukuma, ba ma ta ƙasar nan ba, ta ko'ina duniya, ta yarda a yi wannan aikin ta'adi. But abin da aka yi masu kenan kamar an yi ma.
Lamarin ya faru ne a jihar Edo da ke a kudancin Najeriya. Kamar su wane ne kake ganin ya kamata su tsawatar, kuma har kawo yanzu ba a ji muryarsu ba misali?
Duk inda abu ya faru, dole hukuma ta ɗauki nauyin cewa su suka sa, su suka bari aka yi wannan. Ƙasa kaman daji, kaman babu hukuma, kaman babu gwamnati, kaman babu 'yan sanda, kaman babu sojoji, a tare ɗan adam. Ɗan adam ɗan ƙasa wanda yana da ‘yanci ya je ko'ina a ƙasan nan. Ina 'yan sanda? Ina hukuma? Ina soja? Aka tare mutanen nan, aka jera su a layi, kowa yana gani, kamar dabbobi, aka ɗaɗɗaure su, aka yayyanka su, aka su, aka ƙona su. Dole dole gwamnatin Edo ta ɗauki laifin wannan. Na farko sun yarda da 'yan sa kai ɗin nan a ƙauyukansu. Za ku yarda a 'yan sa kai ku bar su su yi ta abin da suka ga dama suna kashe mutane? Saboda haka na farko dole gwamnatin Edo ta ɗauki babban laifi. Na biyu, gwamnatin tarayya. A kundin tsarin mulkin Najeriya aikin gwamnati ɗaya ne, ta kare mutuncin ɗan adam, ta kare dukiyar shi, ta kare rayukanmu. To gwamnati ta gaza, daga gwamnatin tarayya har gwamnatin Edo duk sun gaza. Ana kashe ɗan ƙasa, ana ƙona shi, su ba ɗaya ba ba biyu ba, ana ihu. Ina gwamnatin Edo, ina 'yan sanda, ina jami'an gwamnatin tarayya ake wannan? Aka yi ma ɗan adam wannan, ɗan ƙasa, kai ko ba ɗan ƙasa ba ne, aka yi ma wannan, ɗan adam ne fa aka yi ma wannan kamar ana daji. A wannan shekaru da muke ciki, shekara 65 da samun ‘yanci, ana abu kaman da. Wannan kisan gilla da aka yi, dole gwamnatin Edo ta ɗauki nauyi, kuma dole gwamnatin tarayya da jami'ansu su ɗauki wannan nauyin wannan ta'addanci da aka yi ma al'umma. Kuma wallahi kar su yi wasa, wannan abu ba za a yi shiru ba, shi yasa muke magana. Dalilin da muke magana shine in ka duba yanar gizo-gizo, yaran arewa, in ka duba social media, duk a harzuƙe suke cewa a yi wani abu. To in dattijai ba su fito sun yi magana ba, abin sai ka ga ya taɓarɓare. Dole mu fito mu yi magana, shi yasa muke fitowa muna magana da kakkausar murya, amma a hankalce, kada hankali ya tashi.
Cewa gwamnatin Edo da gwamnatin tarayya dole su ɗauki mataki na gaggawa. Duk inda abin nan ya faru, ba arewa ko ina a duniya, duk wani ɗan adam mai numfashi dole ya ɗaga murya ya ce wannan abu ɗan adam ake yi ma. Kai ko dabba ake yi ma wannan, ko dabba aka yi ma, dole kowa ya ɗaga murya. Amma ba mu ji an ɗaga murya a kudu kamar yadda ake ɗaga murya in abu ƙalilan ya faru a arewa ba. Ina manya-manyan su, ina farfesunsu, ina 'yan siyasar su, ina jaridunsu masu surutu da yawa, ina kafar labaransu daga rediyo har talabijin? Ba mu ji an yi magana, sai a yi magana sau ɗaya shikenan an rufe. Inda kudu, inda arewa ne aka yi wannan abin, har waje sai an je ana ta magana. Saboda haka ba su yi abin da ya kamata ba. Shi yasa dole mu ci gaba da ɗaga murya, ba harzuka mutane ba. Mu ce ba za mu yadda ba abin nan a yi shiru a ƙyale shi. Dole a nemo waɗanda suka yi wannan a hukunta su. Kuma dole a yi ma iyalan wanda wannan abin ya shafa a musu adalci. Kuma dole a samu yadda za a yi wannan abun ba zai sake faruwa ba. Don wallahi tallahi ana wasa da bam a ƙasar nan. Ana wasa da bam a ƙasar nan. Ba mu san ƙasar nan ta harzuƙe ta cakuɗe. Shi yasa muke fitowa muna magana. Matasa da suka harzuka a cikin kafar intanet su ga cewa eh, dattijai sun fito ba sun yi shiru ba, muna magana muna kallo. Cewa dole a yi adalci, a fito da a kamo da waɗanda suka yi wannan abun, dan a bayyane suke, fuskokinsu na nan kuma da sunansu an san daga inda suke, ba wani rufa-rufa, a fito da su a hukunta su.
Gwamnan jihar Edo a baya-bayan nan ya ziyarci gwamnan jihar Kano, inda galibin waɗanda aka wato yi wa kisan gilla ɗin rahotanni ke nuna cewa 'yan jihar Kano ne. Ya je ya toshi mutanen Kano, inda kuma gwamnan jihar Kano ya buƙaci cewa in an kama mutanen nan da ake zargi ya kamata a nuna su ai holansu. Kai ya kake kallon wannan dabara?
Kwarai, wato ba dan ma wai 'yan siyasan ba, jama'a fa suna jira. Arewa muna da haƙuri, dan ana jin maganan manya, ana jin maganan malamai, muna jin maganan magabatanmu. In abu ya faru, al'umma kafin su harzuka suna kallon me manyan su suke yi, me manyan su suka yi su samu masu hakkinsu. Saboda haka arewa mu abin da muke cewa mun ba 'yan arewa wannan abin da ya faru, mun ba da haƙuri, mun ce dole a samo adalci, a tabbatar cewa amma jama'a adalci, kuma wannan abin ba za a sake ba. Saboda haka wannan ba a siyasance ba ne, ba tsakanin 'yan siyasa ba ne kawai za su tsaya su ce wannan ɗan NNPP ɗan a wannan ba siyasa ba ce, wannan al'umman mu ce aka je aka kashe aka ƙona, kuma mutane na nan a harzuƙe a harzuƙe. Mu kuma dattijai muna fitowa muna ba mutane haƙuri, muna cewa za mu bi diddigi a tabbatar cewa an yi adalci.
Kamar su mutanen ƙauyen da galibin abin ya faru da su, misali kamar iyalan wanda abin ya faru da su, me kake ganin ya kamata gwamnatoci su yi domin wato tausar da su da kuma kwantar musu da hankali?
Yauwa, ai ni ban ga an ce gwamnan Kano ya aika wakilai zuwa wannan ƙauyen. Abin da ya kamata gwamnan Kano ka tashi takanas ta Kano ka je ƙauyen nan, ka kwantar da hankalinsu, ka ba su haƙuri, a yi addu'a, ka gaya musu cewa gwamnatin ka ba za ta, na ga ya yi magana ta hikima wanda ya ce za a ci gaba, dole sai an bi diddigi an samo masu an yi adalci a wannan abu. Amma abin da nake so mai girma gwamnan Kano, ka tashi takanas ta Kano ka je wannan ƙauyen, ka je ka samu jama'an nan, a ba su haƙuri, ka gaya musu abin da gwamnati take yi. Magana a rediyo ko magana a talabijin ba su da wuta ba su gani, amma suna son su san shugabanninsu suna nan suna faɗa ne, suna yaƙin neman masu haƙƙinsu. In suka ga haka, mutanenmu suna da biyayya, suna da haƙuri, za su yadda, za su jira a je wurin dattijan ƙauyen, malaman ƙauyen, a tabbatar cewa an gaya musu abin da gwamnati, ƙoƙarin da gwamnati take yi a nemo ma mutanen nan da iyalansu A nemo masu hakkinsu. Daga nan za a fara. Sannan gwamnatin tarayya da duk wasu jami'an tsaro ya kamata a tabbatar cewa an hukunta duk waɗanda suka yi wannan. Ba abin da wai za a bace ba ne bayan kwana ɗaya biyu an manta. In an manta, mu ba za mu manta ba. Za mu tabbatar cewa mutanen nan an hukunta su kamar yadda dokar ƙasa ta ce, kuma a biya waɗanda iyalan waɗanda aka kashe, a biya su diyya, kuma a nuna mana cewa wannan abun ba zai sake faruwa ba, kuma a nuna mana cewa mutanenmu in suka bi hanyar nan ba za a yi masu wannan barazanar ba ta kisa ko ta ƙone-ƙonen kayansu wanda aka sha yi ma 'yan arewa in suka kai kayansu kudu. Wannan dai abu ne wanda ba za mu bari ba. An sha shiru. Ka tuna lokacin da aka kashe wannan Harira, matan nan Harira da 'ya'yanta ƙanana a Imo? Ka tuna da aka kashe Gulak? Haka ake ta yi a kudu. Jama'a arewa ana haƙuri. Yanzu kam abin da nake son in gaya ma shugabanninmu na siyasa cewa yanzu ba lokacin shiru ba ne, dole a neman ma mutanen na iyalan mutanen nan hakkinsu.
Manyan arewacin Najeriya da dattawa, ƙungiyoyi kenan, da ma wasu daga cikin malaman addini sun fito sun yi magana kan wannan batu. Kamar a wannan gaba, me kake ganin ya kamata arewacin Najeriya ya yi domin neman adalci ɗin nan ba tare da saɓa dokoki ba?
Arewacin Najeriya, tun sadda muna yara ana bin manya, ana bin malamai, ana bin shugabanni, ana bin dattijai. Shi yasa ba ga an fita ana ƙone-ƙone ba. Kuma an sha yin wannan, ba yau aka fara ba. Amma dattijai da malamai a fito a ba da haƙuri, kuma mutane na haƙuri. Abin da muke so, dattijan nan da masu mulki a ƙasan nan su tabbatar cewa an fidda mutanen nan hakkinsu. Duk waɗanda suka yi wannan abun, a tabbatar cewa an hukunta su, kuma a nuna ma jama'a cewa an hukunta su, kuma a biya jama'a diyya, kuma a samu tabbacin cewa ba za a sake yin wannan abun ba, ba ma a Edo ba, a duk kudu inda ake wannan abun, inda ake ma mutanenmu in suka je kasuwanci kudu. Ba yau aka fara ba. Wannan abun a yi hankali a ƙasar nan, wallahi ƙasa ba ta zaune lafiya.
Kana jaddada batun magana diyya. Diyya ɗin nan, kamar a wurare daban-daban irin wannan tasa idan ta faru haka, zaka ji mutane suna cewa a biya diyya, a biya diyya, amma har kawo yanzu kusan ba na iya tuna wani wuri haka irin wani abu da ya faru haka da gwamnati ta ciro kuɗi ta biya diyya ko kuma wasu suka ciro kuɗi suka biya diyya. Shin wannan da waɗannan mutanen na arewa da abin ya faru da su, me zai sauya dangane da maganar diyyan nan da kuke nema a biya?
Wallahi abin da zai sauya cewa duk mun shigo, duk mun shigo, kuma wannan wajibi ne dukanmu mu shigo mu tabbatar cewa an yi ma mutanen nan adalci, iyalan wayanda aka kashe a musu adalci. Ba abin da za a ci gaba da siyasa ba ne ana ta bambaɗanci na siyasa. Al'umma aka kashe, suna da azumi a bakinsu, za su dawo gida sallah wurin iyalinsu, sun je neman halaliyarsu, aka tare su, aka kashe su, aka yi masu kisan gilla, aka ƙona su, duk mun gani. Ina kira ga shugabanninmu na arewa, wallahi tallahi su tashi, su tabbatar cewa an hukuntar da duk wanda ya wannan abun, su tabbatar cewa an biya iyalan wayanda wannan abun ya sama, an biya musu diyya, kuma su tabbatar cewa suna fitowa suna ma al'umma magana, a ba al'umma haƙuri. Mu 'yan arewa muna da haƙuri, muna da biyayya. Shugabanninmu ya kamata yanzu su fito, daga malamai har sarakuna har 'yan siyasa, ba wai ba da haƙuri ba kawai, a nuna cewa eh, an yi ma mutanen nan adalci, kuma ba za a sake yin wannan abun ba, kuma su samu tabbacin cewa ɗan Najeriya, yadda mutanensu ke walwala a arewa, mu ma mutanenmu ba za a musguna musu ba, ba za a riƙa kashe su ba yadda aka ci gaba da yi. Muna da haƙuri sosai, amma haƙuri yana da abin da Turawa suke cewa limit. Muna da haƙuri sosai, muna da biyayya, muna bin iyaye, muna bin malamai, muna bin sarakuna, muna bin shugabannin siyasa. To yanzu ne lokacin shugabannin siyasa da iyaye da sarakuna da malamai Su fito su tabbatar cewa an yi adalci nan, an biya mutanen nan diyya, kuma an hukunta duk wayanda suka yi wannan abu. Mu kuma dattijai, abin da muke ci gaba muna faɗi, muna kwantata zuciyar jama'a, muna cewa jama'a a yi haƙuri, ba a san mu da wannan tarzoman ba, an san mu da bin iyayenmu da dattijanmu da malamanmu.
Matasa a arewacin Najeriya sun fusata da wannan kisan gilla da aka yi wa matafiya ɗin nan a jihar Edo. Abin ya kai ga matakin da wasu daga cikinsu a shafukan sada zumunta, saboda yadda abin ya bakanta musu rai, suna furta kalamai masu nauyi. Kamar menene saƙonka gare su domin samun maslaha?
Yawwa, Malam Zaharuddin, kaga wannan maganar da muke yi da kai. In kowa a arewa kowa ya zauna ya yi shiru yana jira sai abin da gwamnati ta yi. Ba a yi ma matasanmu magana ba su ji cewa eh, mu dattijai mun san abin da ake kuma muna bin diddigi mu tabbatar cewa an yi adalci. Abin sai ka ga matasa sun hinje. Abin da muke son mu gaya ma matasa, su yi haƙuri, su ci gaba da biyayya yadda suke, yadda aka rene su. Mu dattijai ba za mu bari ba cewa a yi wannan rashin adalcin ba a biya diyya ba, a yi wannan rashin adalcin ba a hana ya sake faruwa ba gaba. Mu kuma abin da ba mu so, abin da kuma ba mu gada ba a arewa, ɗaukar fansa. Mu yi haƙuri, amma haƙuri dole a nuna cewa bayan haƙurin nan gaskiya ta yi halinta. Shi yasa muke tsaye muna gaya ma hukuma, daga hukumar tarayya zuwa hukumar Edo, zuwa hukumar Kano, zuwa hukumar 'yan sanda da sojoji da DSS, cewa a tabbata cewa an yi adalci, an tabbata cewa an hukunta duk waɗanda suka yi wannan abun, kuma an gwada mana cewa an hukunta su, ba kawai a ɓoye ba bayan lokaci shiru. A biya mutanen nan da aka kashe 'yan uwansu, a biya su diyya, kuma a gwada ma al'umma cewa wannan abu ba zai sake faruwa ba, kuma mutanenmu na arewa za su iya walwala a ƙasar nan, su je ko ina su yi sana'o'insu, su zauna kamar yadda mutanen kudu ke zaune a ƙasar nan. Mu a arewa ba mu gaji wannan ba, kuma kar a tura mutane a bango. Shi yasa muke fitowa. Mu dattijai, abin da muke gaya ma, abin da muke roƙon matasa, su yi haƙuri. Haƙurin shine mu muke wannan yaƙin, muna gaya ma hukuma cewa wannan abun su gaggawa su tabbata cewa an yi adalci. Matasa, ku yi haƙuri, ba za mu je mu kwanta ba sai mun tabbata cewa an ma waɗanda aka kashe adalci. Kuma roƙon da muke yi cewa gwamnati ta ji mu, ka a zauna Abuja ana bushasha, a yi zaton cewa an manta. Jama'a, an kai su a bango, an kai su a bango. Shugabanninmu da waɗanda muka zaɓa da waɗanda ba mu zaɓa ba su zauna su ji al'umma, ba su jin al'umma.
Ku dattijai da kukan yi sharhi kan al'amuran yau da kullum, kuma ba da shawarwari, da mutane influencers haka masu ɗaukaka a shafukan sada zumunta, da duk sauran waɗanda suke son su wato bayyana ra'ayoyinsu da ma neman mutanen nan adalci. Wace irin shawara za ka ba ku domin a yi kira ɗin a nemi adalci ba tare da kuma wato iza wata wutar rikici ba da wasu suke fargaba cewa kalaman da ake yi ka iya zama na tunzuri?
Ƙwarai, in ka duba yanzu yanar gizo-gizo, za ka ga matasa duk sun fusata suna ta maganganu. Shi yasa mu dattijai muke shigowa muna ba da haƙuri. Da in suka ga babu wanda ke magana sai su ce an ma manta, an yi biris, an kashe mutanen su, kowa ya yi shiru. Shi yasa muke ba da haƙuri, muna cewa mu yanzu mun shigo, su yi haƙuri, muna ba su haƙuri. Wa'annan ma 'ya'yanmu ne, 'yan uwanmu ne. Za mu ci gaba da wannan yaƙin mu tabbatar da cewa gwamnati ta biya, ta yi wannan adalci. Ba kuɗi ba ne. Yau in za ka tambayi 'yan uwan wa'annan da kuɗi da ransu, ai ƙara a bar su. Ba kuɗi ba ne, amma al'ummar mu kisan gilla, suna da azumi, za su dawo gida wurin iyalansu, a ƙona su kamar an ƙona kare, a yi shiru. Wannan Ba za mu yarda da shi ba, shi yasa muke ɗaga murya. Kiranmu mu dattijan Arewa, muna ba 'yan Arewa duka, balle matasanmu, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kuma muna gaya ma shugabanninmu da murya mai ƙarfi cewa a tabbata cewa an yi ma waɗanda wannan abun ya faru an yi masu adalci, iyalansu an masu adalci.
Shugaba Tinubu ya fitar da sanarwa inda yake cewa zai tabbatar da an yi adalcin nan, kuma ya umarci jami'an tsaro su kamo waɗanda ake zargi da wannan abu. Rundunar 'yan sanda ita ma ta aike da wani DIG wanda ɗan yankin arewacin Najeriya ne ya je ya yi wannan bincike da sauran batutuwa. Wannan martani da hukumomi suke nuna a hukumance, har ma da ma wato babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, shi ma na ga sanarwarsa. Kusan dai jami'an tsaro daban-daban dai suna nuna cewa wato su ma suna kan binciken wannan abu domin yin adalci. Me kuma kuke son a yi misali?
A yi adalcin, ba a yi surutu ba kamar yadda ake yi da. Mu gani a ƙasa. Kuma abin da ya kamata a yi shi da gaggawa. Saboda haka ba yau aka fara surutu ba. Wayannan shugabanninmu ne. Daga shugaban ƙasa har manyan sojojin, har manyan 'yan shari'a, har manyan, har gwamnonin, duk shugabanninmu ne. Shi ya sa muke girmama su, muna bari su yi aiki. Mu kuma dattijai muna ba al'umma haƙuri cewa ya jama'a, ku bari wanda ya kamata su yi wannan aikin su yi wannan aikin. Mu abin da ya sa muke ɗaga murya don a baya mun ga an sha yin wannan kuma ba abin da ke faruwa. Amma za mu bari hukuma ta yi aikinta, kuma za mu tausasa rayukan jama'a, mu ba su haƙuri. Mu ce ya jama'a, a bari gwamnati da hukuma ta yi aikinta. Mu abin da muke cewa za a biya diyya. Abin da muke cewa za a hukunta duk waɗanda suka yi wannan abin. Abin da muke cewa wannan abin ba za a sake yin shi ba. Abin da muke cewa duk ɗan arewa ya samu ya yi walwala a ƙasan nan kamar yadda 'yan kudu suke yi, ba abin da ke damun su. Abin da muke cewa duk wata ƙungiyoyin nan irin waɗannan vigilante waɗanda suka yi wannan ta'asar a soke su. In ana son zaman lafiya kuma duk a yi wannan abubuwan da gaggawa, kuma shugabanni su riƙa fitowa suna ma al'umma magana. Kar a yi wannan abun gobe mu ga suna ta bushasha su yi zaton mutane za su manta. Ba za a manta ba. Dole mutanen nan da aka yi ma wannan ta'asa da su da iyalinsu a yi masu adalci, mu ga dai cewa hankalin jama'a ya kwanta. Mu abin da muke kira ga jama'a, jama'a su yi haƙuri. Mutanen nan sun yi shahada, suna da azuminsu, sun zo gida, za su zo gida wurin iyalinsu. Wannan abu ya faru da su. Allah ya jiƙa mana su da rahama, kuma mutane su yi haƙuri, gwamnati su yi aikinsu, jami'an tsaro su yi aikinsu, shugaban jihohi su riƙa yi ma 'yan uwan mutanen nan, mamatan nan bayani, kuma a je ƙauyukansu a yi masu bayani, a riƙa yi masu magana. Kuma wannan abun ba za a manta ba, kar gwamnati su yi zaton cewa za a manta, ba za mu bari a manta ba. Dalilin da muka shigo muna gaya ma al'ummarmu cewa duk mun shigo, ba mantawa za mu yi ba. Mun shigo muna son a nemo hakkin jama'an nan da aka yi, kuma abin nan ba zai sake faruwa ba a ƙasar nan. Ƙasar nan ita kaɗai muke da ita, kuma muna girmama shugabanninmu, kuma muna girmama rayukan al'ummarmu. Duk abin da ya taɓa rayukan al'ummarmu ba za mu yi shiru ba.
Me kake ganin za a yi a ceto barazanar da take fuskantar haɗin kan Najeriya sakamakon irin wannan har-hare ko kuma irin wannan abu da ke faruwa?
Kuma barazana ce ta gaske, wanda wallahi in manya da shugabanni ba su shigo ba, abin yana iya kawo babbar illa a ƙasar nan. Kuma dalili shine shugabanni ba su ma al'umma magana. Suna ganin al'umma suna ganin suna cikin ƙunci, an sa su cikin yunwa, an sa su cikin wannan wahala, shugabanni ba su jin su. Sannan ga wannan ibtila'i da ya zo ya same su, shugabanni na can suna rawa, suna maganganu su, suna sai manya-manyan motoci da jirage, suna yawon duniya. Su suna nan cikin yunwa, yunwa da aka sa su, kuma wannan abu ya zo ya same su, kuma a yi shiru. Shugabanni ya kamata su ji tsoron Allah. Al'umma sun zaɓe ku don ku yi musu aiki.
Yawancin wayanda aka zaɓa suna nan Abuja, ba su komawa gida. Wallahi in mutane al'umma ba su ga shugabanninsu sun shigo cikin wannan abin neman masu haƙƙinsu ba, zai kawo rikici a ƙasar nan. Shi yasa muke shigowa. Dukkanmu akwai sanata, akwai member House of Rep, akwai gwamna, akwai minista, akwai menene, amma ba za ku zauna ba kawai sai an sa albashi, sai neman kwangiloli kuke yi. Abu ibtila'i ya samu al'ummar mu, kowa ya shiru. Yanzu ne ya kamata kowa ya shigo don al'ummar gida su san cewa eh, duk mun shigo ana neman masu haƙƙi, kuma haƙƙi wanda ba za mu bari ba sai an nemo ma mutanen nan haƙƙi. Mu abin da muke so zaman lafiya a ƙasar nan, shi yasa muke shigowa muna kwantar da zuciyar mutane cewa mun shigo, za mu ci gaba da magana cewa sai an nemo haƙƙin nan al'umma, kuma muna ba al'umma jama'a haƙuri cewa ƙasan nan ba mu san tashin hankali. Abin nan da ya faru ba mu ji daɗin shi ba, shi yasa muke ɗaga murya, kuma muna ba balle matasanmu haƙuri cewa an san mu da haƙuri, amma duk ba za mu yi shiru ba. Muna son mu gaya ma shugabanninmu muna girmama su, muna ba su lokaci su yi aiki, a biya mutanen nan diyya, a hukunta waɗanda suka yi wannan abun, a tabbata cewa wannan abu ba zai sake faruwa ba. Duk wani vigilante masu tsare mutane suna kakkashe shi, suna kashe mutane, a hana su. Kuma vigilante ba aikin su ba ne su yi wannan aiki, wannan aikin ta'asa, aikin mugunta, ba za mu taɓa yarda da shi ba. Kuma matasan arewa da mutanen arewa muna da haƙuri. Ina ba da haƙuri mutanen arewa, kada mu sake mu yi ramuwar gayya kamar yadda ake mana. Ba haka muka gada ba, kuma ba za mu yi ba. Muna zaune da mutane ƙabilu daban-daban a arewa, kuma za mu ci gaba da zama, kuma mu dattijai za mu ci gaba da magana, kuma malamai da kowa a ɗaga hannu a yi ta addu'a. Amma gwamnatin tarayya da jami'an tsaro su ji da gaggawa a tabbatar cewa an zaƙulo duk waɗanda suka yi wannan ta'asa, an hukunta su. Gwamnati sun biya mutanen nan diyya, kuma wannan abu ba zai sake faruwa ba. Kowa yana da ‘yanci ya yi tafiya a ƙasar nan ba sai an tare shi ba, kamar yadda suke da ‘yanci suna walwala a nan arewa, ba wanda ke damun su. Me yasa mutanenmu ba za su iya zuwa kudu ba? Abu ne wanda gwamnatin tarayya daga shugaban ƙasa har gwamnoni har mutanen majalisa ya kamata su ji. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan, amma akwai matsala.
Farfesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin dattijai a arewacin Najeriya, DCL Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu domin tattauna wannan alhini da arewacin Najeriya ke ciki.
Allah Zaharuddin, na gode.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.